A babin rahotanni, za a ji wani rahoto na musamman kan ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai Afirka. To ko me masana ke ganin ya janyo wannan ziyarar?
Ƙasar Rasha tana ƙoƙarin ƙarfafa hurɗinta na diplomasiya da sauransu a ƙasashen Afirka. A baya bayan nan mun ga ita kanta ƙasar Amerika tana ƙoƙarin hana wannan ta hanyoyi da yawa. Dai kuma tattalin arziki, sai kuma irin kungiyoyi wa'annan na sa kai.
A ci gaba da kawo muku rahotanni da hirarraki na musamman masu nasaba da cikar sashen Hausa na Muryar Amurka shekaru 45 da kafuwa, za mu kawo muku wata hira da daɗaɗɗen mai sauraronmu Sardaunan Ilori. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da rahoto na musamman daga ƙasar Kamaru wanda Garba Awwal zai gabatar, inda yau zai taɓo batun ɗaukar waɗanda ba su cancanta ba aikin 'yan sanda ko soji. Akwai mu kuma da labaran wasanni. To amma kafin nan ga Zahra Aminu Fage da labaran duniya.
Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Wani babban jami'in ƙungiyar 'yan ta'adda ta Huti da ke samun goyon bayan Iran ya ce jiragen ruwan China da na Rasha za su iya wucewa ta Bahar Maliya ba tare da sun fuskanci wata matsala ba. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya rawaito cewa Muhammad Al-Bukhaiti, wanda memba ne na shugabancin 'yan siyasar ƙungiyar Huti, ya faɗa a wata hira da ya yi da kafar yada labaran Rasha ta Izvestia cewa hanyoyin jigilar kayayyaki da ke kewayen ƙasar Yemen ba su da haɗari ga jiragen ruwa daga ƙasashen China da Rasha, matuƙar dai jiragen ba su da alaƙa da Isra'ila. Ƙungiyar ta Huti ta ce suna nuna goyon bayansu ga Falasɗinawa ne a daidai lokacin yaƙin da Isra'ila take yi da mayaƙan Hamas a Gaza, kuma sun kai hari fiye da 30 a tekun Bahar Rum. Sai dai 'yan ƙungiyar ta Huti sun kaddamar da hare-hare kan jiragen ruwa da ba su da alaka da Isra'ila, lamarin da ya sa wasu kamfanonin sufurin jiragen ruwa ke kaucewa hanyoyin jigilar kayayyaki inda 'yan Huti suka kaddamar da hare-haren. A yau Juma'a ne ministan yada labaran Pakistan ya ce manyan shugabannin fararen hula da na sojin ƙasar za su gudanar da wani taron nazari kan harkokin tsaro akan takaddamar da ke tsakaninsu da Iran, bayan da ƙasashen masu maƙwabtaka da juna suka kai hari da makami mai linzami kan sansanonin 'yan ta'adda a yankunan juna. Prime Minister riƙon ƙwarya Anwar Ulhaq Kakar, wanda shine zai jagoranci taron kwamitin tsaro na ƙasa da kuma dukkan hafsoshin sojin ƙasar, kamar yadda Minista Murtaza Solangi ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters ta wayar tarho. Solangi ya ce manufar taron ita ce yin nazari mai zurfi kan harkokin tsaron ƙasa bayan abubuwan da suka faru a Iran da Pakistan. Hare-haren ramuwar gayya da ƙasashen biyu ke yi shine kutse mafi girma da aka gani akan iyakokinsu a shekarun baya-bayan nan, lamarin da ya haifar da fargaba game da karuwar rashin zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya tun bayan barkewar yaƙin Isra'ila da Hamas a ranar 7 ga watan Oktoba. A gefe guda kuma, ita ma Iran ta faɗa a yau Juma'a cewa ta yi nasarar gudanar da atisayen tsaro ta sama ta hanyar amfani da jirage mara matuƙa waɗanda aka kera domin daƙile hare-haren wuce gona da iri a yankin, wanda ya tashi daga kudu maso yammacinta zuwa gabar tekun kudu maso gabashin ƙasar, a daidai lokacin da ake ƙara samun tashin hankali a yankin. A ranar Alhamis, Pakistan ta kaddamar da hare-hare ta sama kan wasu da ta ce 'yan aware ne a cikin Iran, a wani harin ramuwar gayya kwanaki 2 bayan da Tehran ta ce ta kai hari kan sansanonin wata ƙungiya a yankin Pakistan. Atisayen na kwanaki 2 da aka fara a ranar Alhamis ya shafi wani yanki daga Abadan da ke kudu maso yammacin lardin Khuzestan zuwa Chabahar da ke kudu maso gabashin Sistan da lardin Balochistan mai iyaka da Pakistan da Afghanistan.
Ƙungiyar Tarayyar Turai da ta Tarayyar Afirka da kuma Amurka sun yi kira da a gaggauta dakatar da buɗe wuta da samar da tattaunawa mai ma'ana tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan. Ƙungiyoyin sun kuma yi kira da a kawo ƙarshen tashin hankalin da ke tsakanin Somalia da Habasha, gami da yarjejeniyar da aka kulla tsakanin Habashan da Somaliyan akan ɓallewar Somalia daga yankin Somaliland. Wakilan ƙungiyoyin da suka yi jawabi a birnin Kampala na ƙasar Uganda bayan taron ƙungiyar ƙasashen yankin gabashin Afirka sun bayyana cewa rikice-rikicen biyu na barazana ga zaman lafiyar yankin na ƙuriya Afirka. Sojojin Sudan da dakarun sa kai da ke hamayya da juna sun yi tagwabza faɗa a kan ikon Sudan tun a watan Afrilun bara. Ƙungiyar Tarayyar Afirka da Ƙungiyar Tarayyar Turai da Amurka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya sun sanar da cewa faɗan ya raba mutane miliyan 7 da mahallansu, tare da hana yara miliyan 19 zuwa makaranta. Zubar dusar kankara da kuma yanayi mai sanyin gaske wanda a galibin faɗin Amurka a cikin makon nan ya sanadiyar mutuwar mutane a wasu yankuna, tare da sanya zirga-zirgar ababen hawa da na sama cikin haɗari. Wani jirgin saman Amurka ya zame daga kan titin saukar jirage a Rochester na birnin New York, inda dusar kankara ta sa shi ya zame bayan tashinsa daga Philadelphia. Ba a samu rahoton waɗanda suka samu rauni ba. Yankin arewa maso gabas shine yanki ɗaya na Amurka da ke fama da matsanancin sanyi da kankara da yanayi mai haɗari tun daga ranar Lahadi. Hukumomi sun ba da rahoton mutuwar sama da mutane 40 a duk faɗin ƙasar sakamakon sanyin tun daga makon da ya gabata. Mutane 14 cikinsu daga jihar Tennessee ta Amurka suke.
Zahra Aminu Fage aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai fara ziyara a Afirka daga jibi Lahadi 21 ga wata. Takamaimai zai ziyarci ƙasashe huɗu, wato Najeriya da Cape Verde da Ivory Coast da kuma Angola. Kan haka ne wakilinmu a Abuja, Hassan Maina Kaina, ya haɗa mana wannan rahoton.
Tuni da ƙwararru da masana a Najeriya suke bambanta dangane da makasudin wannan ziyara, amma kuma dukkaninsu sun yi itifaƙin cewar lalle batun halin da ake cikin yaƙi tsakanin 'yan Falastinu da Isra'ila, yaƙin Rasha da Ukraine da ma halin da ake ciki a jamhuriyar Niger ka iya zama kan gaba cikin abubuwan da za a tattauna. Shugaban kamfanin tsaro na Beacon Intels, Dr. Kabiru Adamu, na mai cewa.
Muradun ƙasar Amurka kan Afirka da kuma a duniya gaba ɗaya batutuwa ne akan demokrasiya da tsaro shi kansa. A namu fahimta, ababen da mai yiwa kila shi Blinken zai magana an ya taho ba za su wuce matsalar da ke faruwa ba a Nijar bayan da aka yi juyin mulki. In ba za ka manta ba, ita ƙasar Amurka ta ɗan ja jiki kafin ta ayyana cewa an yi juyin mulkin ne a nan Nijar. Kusan matsayinta da mazauninta inda ta tsaya ya saba ma wadda Najeriya da kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma, ECOWAS kenan, ta tsaya a kai na cewa juyin mulki ne aka yi, kuma ta yanke hurɗa da ita ƙasar Nijar. Kaga ita Amurka ba ta yanke ba. To na tunanin mai yiwa kila zai wannan magana dan ƙoƙarin shawo kan shi shugaban ƙasar Najeriya da kuma ƙungiyar ECOWAS.
Ga masani kan tsarin demokradiyya da diflomasiyar ƙasa da ƙasa kuwa, Dr. Faruk Bibi Faruk na Jami'ar Abuja, na ganin wannan ziyara ta Antony Blinken zai fi mai da hankali ne akan halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya.
Amurka tana wannan motsi ne zuwa ƙasashe irin su Najeriya, Cape Verde, Cote d'Ivoire, Ivory Coast kenan da Angola a wannan watan, saboda yanda suka fara nutsuwa suna kallon yanda ake musu sabon gani a duniya saboda yarjewa da kuma goyon bayan da suke iya wa Isra'ila. Duniya ta fara ganin kama abin ya isa, kuma kama ba ma Isra'ilan ba Ce kawai Amurka ce. Saboda haka wannan yawo na zuwa neman goyon baya ne da danna ƙirji akan ƙasashen da ake tunanin za su iya wato fara ɗaukan matakai a tsakaninsu na yi wa Amurka wato shagube kuma magana akan wannan yanayi, musamman idan aka san cewa ƙasar South Africa tana cikin wanda suke gaba-gaba kan wato ja da wannan matsayi na wato ita Isra'ila.
Dr. Kabiru Adamu shi ma na ganin cewar batun rikicin na Gabas ta Tsakiya ka iya mamaye batutuwan da za a tattauna a wannan taro.
Wannan yaƙin da ake tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas, ƙasashen duniya sun ɗau matsayi a kai, kuma ƙasar Afirka ta Kudu ta kai karar ƙasar Isra'ila. Akwai alaka da kud da kud tsakanin ƙasar Amerika da Isra'ila. Akwai yiwuwar cewa shi Blinken ya ƙoƙarin roƙan ita Najeriya ko nuna mata kar ta goyi bayan ƙasar South Afirka, ko kuma a'a, ta ɗau yan baruwan mu yadda ta saba don kar a ƙarfafa ma ita ƙasar Afirka ta Kudu. Abu na uku shine wannan yaƙi da ake yi tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine. Ƙasar Rasha tana ƙoƙarin ƙarfafa hurɗinta na diplomasiya da sauransu da ƙasashen Afirka. A baya bayan nan mun ga ita kanta ƙasar Amerika tana ƙoƙarin hana wannan ta hanyoyi da yawa. Sai kuma tattalin arziki, sai kuma irin ƙungiyoyi wa'annan na sa kai da na ƙoƙarin kwato 'yancin bil'adama da sauransu.
Yayin kuma da nake dab da haɗa wannan rahoton ne wata majiya a ofishin jakadancin Amurka ke shaida min cewar sakataren harkokin wajen na Amurka a cikin batutuwan da zai tattauna da ƙasashen na Afirka sun haɗar da batun sauyin yanayi, samar da abinci, kiwon lafiya da tsaro. Kazalika batun kare mutunta 'yancin ɗan adam, tsarin demokaradiyya, kana da mutunta tsarin doka da oda. Duk na daga cikin abubuwan da babban jagoran diflomasiyar Amurkan zai tattauna a kansu. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
To gaida Hassan. A ci gaba da kawo muku rahotanni da hirarraki na musamman masu nasaba da cikar sashen Hausa na Muryar Amurka shekaru 45 da kahuwa. Za mu kawo muku wata hira da daɗaɗɗen mai sauraronmu Sardaunan Ilori Alhaji Shehu Zaman Lafiya, wanda Mustapha Batsari ya yi da shi, inda ya fara da cewa.
Sunana Alhaji Shehu Zaman Lafiya, Sardaunan Ilori garkuwar Gumbi. Wallahi zan ce na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Saboda abin da ya sa mu gaskiya wannan sashen naku inda kuke bayanukan nan yana wayar da mu, yana wayar da mu, ko muna jin daɗin bayanunukan ku game da maganar sashen Afirka ɗin nan, yadda kuke faɗi mana fassara. Kowa tunda mutum kowanne irin mutum yana jin hausan ku, yana jin ko bayanin da kuke. Saboda haka ni dai ina daga cikin mai farin ciki da Allah ya sa aka samu dogon lokaci irin wannan kuma kuna yin wannan sana'a.
Na'am. To Sardauna, kaman su ma'aikatan sashen Hausan nan, kana da wata shawara ko bayani akan su?
Eh, shawara ta da su ille dai yadda suke yin abinsu a cikin mutunci kuma cikin jin daɗi, don kowa duk wanda yake sauraren muryar nan yana jin daɗin irin labaran da ake basuwa. To ina fatan dai Allah shi ƙara musu ƙarfi da kuma ƙarin fasaha wanda yake dai za su ta ci gaba da ba mu labarin abubuwan da suke tafiya a wannan sashe nasu.
Na'am, to kaman akwai wani abu da kake gani ya kamata a ce a yi gyara a cikin shirye-shiryen gidan rediyon Muryar Amurka koko?
To gaskiya ni kan ban gani ba.
Na'am.
Don dai waɗanda duk suke yin abin gwanai ne waɗanda sun iya, kuma da wuya ka ji kuskure a maganarsu.
Na'am.
To kaga in na kawo wata shawara can daban, kaga kuma zai zama laifi ne gare ni nake gani.
Na'am. To menene kake ganin ba za ka manta da gidan rediyon Muryar Amurka ba?
Ba zan manta da gidan rediyon Amurka ba ko da yaushe, saboda labaran da suke basuwa wanda yake ainihin na gaskiya suke basuwa. Kuma muna saurare kuma muna jin daɗin duk abubuwan da yake tahiya, ana faɗa mana ga abubuwan da yake tahiya.
Na'am.
Saboda haka ina godiya ƙwarai da gaske gare ku masu ba da labaran nan na sashen Afirka ɗin nan. Amurka ko?
Eh.
Saboda ko da wani lokaci kuna yin abin ku ba wani kuskure, ba wani son rai.
To mun gode.
Saboda haka ni dai gaskiya na yaba muku.
Sardaunan Ilori Alhaji Shehu Zaman Lafiya kenan a hirarsa da wakilin Mustapha Nasiru Batsari kan cikar sashen Hausa na Muryar Amurka shekaru 45 da kahuwa. To yanzu kuma bari mu je ga rahoto na musamman.
Gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta gano jami'o'in tsaro a ƙasar na foge ta ɓangaren jandarmomi da kuma sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, yayin da ake ɗaukan su aiki ba bisa ka'ida ba ko kuma rashin samun ingantattun takardu na kammala makarantunsu kafin a ɗauke su aikin na jandarma ko soja ko kuma shiga makarantun horas da manyan ma'aikatan gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. Gwamnatin ƙasar a halin yanzu dai, hukumar leƙen asirin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru ta gano a tsakanin sojoji da jandarmomi da kuma waɗanda suke shiga makarantun horas da manyan ma'aikatan gwamnati sama da guda 1000 ne wadda suke shiga cikin waɗannan ɓangarorin ta barauniyar hanya. Wannan ne yasa na hira da Ajudan Ali, wanda yake tsohon jandarma ne kuma a yanzu haka yana daga cikin masu ba da shawarwari ga ministan tsaron ƙasar Jamhuriyar Kamaru kan ayyukan tsaron ƙasar. Ga yadda hirar tamu ta kasance.
Lallai dai abin na abin kunya ne, domin tun lokacin da mu muke aiki, kafin ma a hada concours in, kowa dai na hada takardu tuku, ana nema na bincike a san cewa lalle takardun nan takardun gaskiya ne. To yanzu nan ba mu san abin da ya faru ba, yan aiki kuma ya sun rubuta concours wajejen 1000 da gendarmerie da armée duka biyu ne. Yanzu aka akwai 820 da wani abu ne na gendarmerie da na armée, akwai takwas kuma a EMIA, akwai 42 na sous-officier da armée da gendarmerie. Duk takardu sun nan faux takardu ne. Ba mu san abin da ya faru hakan nan ba, amma dai mu muna so da gwamnati su buɗe enquête da za su yi a san ainihin ya aka yi har takardun nan suka shigo hannunsu, har aka yi valider, har suka zo suka yi concours, domin abin kam abin kunya ne.
To yanzu ya kake gani idan har an kama su, to wani hukunci ne yake tattare da su?
Eh, normalement dai su kam za a gani kamar dai iyayensu ne suka yi musu takardu, domin yanzu kowa na neman aiki. To lalle lalle kam hukunci na gwamnatin Kamaru kam faux et usage de faux ne. To ka gani kuma code pénal Kamaru na kama wannan. To su yara za kama iyayensu, in ka kama yara ma dole na kama iyayensu, domin ba su da kansu ba ne suka yi takardu.
To gashi kuma farko kenan da aka samu irin waɗannan a ƙasar Kamaru. To kai ya kake ganin ministan tsaro ya gudanar da aikinsa kamar yadda kamata kenan?
Wannan kam dole ne a yi wa ministan tsaro tafi, domin lalle aiki, domin kada ɗauki mutanen da ba su san komai ba su zo suna aikin abin da ba zai fi ƙarfin su. To dole ne minista kam ya yi aikin shi, kuma muna roƙon Allah dai ya ci gaba da wannan irin aiki, domin za bar mutanen da suke da ilimi a ja ɗauki wanda ba su da ilimi su zo suna ɓata sunan gendarmerie, su tuma gendarmerie gara ma armée, don militaire kan ma an san su kayan yaƙi ne kawai, amma gendarmerie mutane ne masu yin enquête. Kuma to gendarme kuma da bai zai san iya yin enquête ba ka ai ya zama shirme, domin ya ai ka saka ya ɓaci kenan, domin ba inda za a yi gendarme bai zai iya yin enquête, bai zai iya yin rubutun wani abu ba, kuma a cewa gendarme ne, kuma zai ɓata sunan gendarmerie a Kamaru. Ba haka mu muka san gendarmerie da muka bari ba.
Yanzu kana ganin cewa wato akwai matsala kenan a cikin jandarmomin ƙasar Kamaru?
Domin lallai akwai matsala, babban matsala ma, domin yanzu yara ba su da ilimin da mu aka karantar da mu muka ilimin aiki. Domin yaran da a ɗauki mutum yanzu bai da wani takarda, to me zai ji ma a wajen yin enquête? Shine ai matsalan, shine matsalan kenan aikin gendarmerie kan dai. To Allah gyara.
Alhaji Ali dan adawa ne a ƙasar Jamhuriyar Kamaru kuma mai fashin baki ne akan al'amuran gwamnatin ƙasar ta Kamaru, ga abin da ya ce kan yadda ake gudanar da ɗaukan jami'an tsaro a faɗin ƙasar.
Dangane da tambayar da kai akan jandarmomi sama da 1000 da aka cire su daga cikin aikinsu na jandarma, a kan cewa kan an dangana hujjan da kan cewa takardunsu ba na gaskiya ba ne. Wato takardun da suka samu, shahadansu nan da suka samu ba na gaskiya ba ne.
Wanda suka hada suka yi takardan da suka yi jarabawa na zama gendarme ɗin ba na gaskiya ba ne. Babu wani sakaci a ciki. Gwamnatin Kamaru, wato ko ce maka gwamnatin Paul Biya, abin da ta gada kenan. Wato abin ya zama kaman kabilanci, ko kuwa ce wato rayuwa ne na ƙauyuka ƙauyuka. Wato kaman Kamarun ɗin sun raba ta ne kashi-kashi, kowa ai.